Tanisi da alifi ko makasura ko mamduda, wannan shi kaɗai ya isa illa. Marartu bi hubla, hubla, ko nazartu ila duniya, ila duniya, duniya ba majruri ne amma da fata muƙaddara akan alifin, saboda ba sarrafa don wannan alifin tanisil wadda take makasura inda yake ba sa alif da lamba. Amma in kace nazartu ila duniya, to wannan majruri ne da kasara muƙaddara a ƙarƙashin alifin. Yanzu dai an faɗi wa'annan illolin guda tara, ya rage kuma za a yi tafsilin su kowanne. Kowanne za a faɗi ya yake da me yake haɗuwa, in yana buƙatar sai ya haɗu da wani abu kafin a ce ya hana sarrafa. Wannan kenan, sai maimaita baitin ko da yake cewa: adalun wa wasfun wa tanisun wa ma'arifatun wa ujumatun summa jam'un summa tarkibu wa nunu za'idatun min qabliha alifun wa waznu fi'ilin wa hadha alqawlu taqribu. Adalun wa wasfun wa tanisun wa ma'arifatun wa ujumatun summa jam'un summa tarkibu wa nunu za'idatun min qabliha alifun wa waznu fi'ilin wa hadha alqawlu taqribu. To abin da shi ya kawo a baiti ɗaya ya warware shi a baiti biyu. To a jere: adalun wa wasfun wa tanisun wa ma'arifatun wa ujmatun summa jam'un summa tarkibu wa nunu za'idatun min qabliha alifun wa waznu fi'lin wa hadha alqawlu taqribu. To sai wanne?
Mahariba wata masu da shi.
Yawwa, tamasila da mahariba da masabiha da masajidu duk sigatu muntahal jumu'i ne, duk sigatu muntahal jumu'i ne. To haka nan jawari, jawari ba sigatu muntahal jumu'i da illa iyaka shi saboda zama masa ƙarshen saya ane masa lirabi, iya ake masa mu'amala kamar mu'amalar manƙusi. Amma dai kace masalan marartu bi jawarin, to jawarin din majaruri ne da fataha a kan ya yadda yake aka shafe aka musanyo tanwini daga gare ta. A marartu bi jawarin, marartu bi jawarin, jawarin din majaruri ne da fata muƙaddara akan yadda aka shafe aka musanyo tanwini daga gare ta, tunda wannan tanwinin iwarun an harfin, tanwinin jawarin iwarun an harfin, jawari ne ko jawariyu asalinsa awan mafa'ilu, mafa'ilu shi gasa sai ga tuhun ta aljumu'i ne. To sai wanne? Tanis wal jam'u allati qamat maqama illatin wa illati fal adalu mudlaqan kama sna wa umar wal wasfu aslan yumna'u ta ka agar fa alifat tanis wal jam'u allati qamat maqama illatin wa illati fal adalu mudlaqan kama sna wa umar wal wasfu aslan yumna'u ta ka agar fa alifat tanis wal jam'u allati qamat maqama illatin wa illati wal jam'u wal adalu mudlaqan kama sna wa agar wal wasfu aslan yumna'u ta ka agar. Sai mai gaba da to fa alifu tanisi, wata nusar fa alifat tanisi da tasniya, alifani aka rafa aka shafe nunin tasniya yanda aka faɗa a baya. Ya aka faɗa game da cewa ana shafe babin irafa ya aka ce? Wayu zafu tanwin wan nuna ne mimma yurafu wa yujarru sani ko walla maduna min aw fi ta'awuli. To ko wannan kenan alifani, wata nusa ko fa alifu tanisi. In an ce alifu din ma dai an san alifin tanisin iri biyu ne, akwai mamdudi akwai makasuri. Mamdudin kama azra'u ko sahara'u, wanda yake makasurin kuwa kamar salma ko duniya ko balwa. Balwa duk wannan ya haɗu da alifu tanis wadda take makasura. Wani sunan wanda ba a sarrafa ta iya zama.
Illolin da suka haɗu a cikinsa sun fi ba biyu ko biyu ne, amma ɗaya daga ciki ba ita kaɗai ba za ta bari ya sarrafa, ba za ta sa bari ya sarrafa ba. Yanzu misali kamar Salma, Salma ga tadisi da alifi wadda ko da shi kaɗai ne ba ya isa ya hada, to kuma sai aka ƙara ba cewa alami ne, tunda Salma suna ne alami, shi yasa tunda alami ne ko da tadisin ba da alifi ba da ya haɗu da shi ba zai sarrafa ba, ba zai sarrafa ba. Ko da zarar tadisi ne ba a da wuyi kamar Zainabu, kaga ba zai sarrafa ba. Alifu tanisi kenan. Sahara'u masalan, shi wannan illar ɗaya ce kawai, ita ce tunda ba alami ba ne, amma alifu tanisil mamduda da ya haɗu da ita, ita ce kawai ta haɗa ta hana sarrafa. Shi yasa ba za ka ce nazartu ila sahara'in ba, sai dai nazartu ila sahara'a. Nazartu ila sahara'a za ka faɗa saboda wannan alifa. Hakanan in ka ce nazartu ila duniya, duniya ɗin majaruri ne amma da me? Da fataha, saboda baya sarrafa don alifu tanisil makasura da ya gamu da ita duniya, wanda shi bayan alifu tanis ɗin ma gashi a ba alami ba, mu wannan sun adwanu ne, shi yasa sifa ce, ya haɗu da sifa ne amma ba af'alu tafrili ne, amma ba wai alami ba ne. In an sa masa alif da dam shi ne ya zamo kamar aka takaita shi bisa duniya, ya zamo wato alaman bilgalaba wanda aka ce can alfiya wa kada siru alaman bilgalaba murafu nau mashubu al kal Aqaba. To irin wannan kenan. To ita ya shi dai alifu tanisi ya tsaya matsayin illoli biyu. Menene yasa ake cewa shi alifu tanisi ya tsaya matsayin illa biyu? Malam Aminu, ka dubo sharhin Shuzuruz Zahabi da na Kadarun Nada na Ibnu Hishami, ka ga meye dalilin aka ce wannan illolin guda biyu da alifu tanisi da kuma jam'i su matsayin illa biyu suke, sauran ku aka ce a matsayin illa ɗaiɗai ne, sai sun haɗu biyu ne sannan za su hana sarrafa. Wal jam'u, hakanan jam'i sigatu muntahal jumu, jam'i ya zamo ya zo masa awon mafa'ilu ko mafa'ilu, shi ba allati qabat maqama illati, ita ce illar da yake ta tsaya matsayin illa wa illati ta da wata illa, kamar illolin guda biyu ne, shi yasa shi ma ba zai sarrafa ba. Ya sha Qur'ani wala qad zayyana sama ad-dunya masabiha, ba a ce bi masabihim ba. Ya amaluna lahu ma yasha'u min tamasila wa me wa mahariba, min mahariba ne da farko ko min mahariba wata masila wa jifanin kal jawabi wa ƙudurin rasiyat. Jifanin shi da yake ba sigatu butal jubu'i ba ne, sai aka yi masa jarra da kasara. Amma mahariba da tamasila da yake sigatu butal jubu'i ne, sai aka yi musu jarra da fata. To shi ba dai wannan illa ɗaya ce wadda yake take hana sarrafa. Wal adalu mutlaqan, sai kuma adalu, shi adalu ko ya haɗu da alami ko ya haɗu da sifa duk zai hana sarrafa. Adalu yana haɗuwa da alami ya hana sarrafa. Alami in ya zama ma'aduli ne ba zai sarrafa ba. Sifa ma adalu na haɗuwa da ita ya hana ta sarrafa. Sifa in ta zama ma'adula ce ba za ta sarrafa ba. Shine sai ya kawo misalai biyu, ya ce kamar suna, kamar masana. Masana wannan ma'aduli ne daga isnani isnani, biyu biyu, isnani isnani. To sai aka haɗa aka ce masana, sifa ce kenan ta haɗu da me? Da adalu.
Shi yasa ba za ta sarrafa ba. Ja'ilil mala'ikati uli ajnihatin masna wa sulasa wa ruba'a. Masna majaruri ne amma da fata muƙaddara akan alifin. Sulasa shi majaruri ne da fata zahira ga ta nan. A ruba'a shi ba majaruri ne da fata ga ta nan zahira. Duk wa'annan sun gamu ne da me? Adalu, sufa da adalu. Wa Umar, ko kuma alami ya haɗu da adalun kamar Umaru. Umaru, asalin Umaru Amiru, aka mai da shi Umaru, an yi adalu kenan, gashi kuma alami ne ba zai sarrafa ba. Haka nan kamar Zuhalu. Zuhalu sunan tauraro, shi ma ba zai sarrafa ba. Za ka ce nazartu ila Zuhala, ba za ka ce nazartu ila Zuhalin ba. Wal wasfu, haka nan kuma sufa asalan wadda yake siffar ta asali ce, muni'atta da yake tattanisi ba ta shigan mata. To irin wannan siffar in ta haɗu da awon fi'ili ko adalin sai ya zama bata sarrafa ba. Ka agar, kama agarru, wanda mu wannan sun ya ake cewa, ya mu wannan sun agarru yake garra'u, kaga ashe ba ta kenan, ba ta a ciki. Amma kamar misali armalu, armalu shi sifa ne, ya mu wannan sun yake armalatu, shi yasa wannan zai sarrafa. Zaka ce marartu bi rajulin armalin, ba bi rajulin armala ba. Amma zaka ce marartu bi rajulin agarra, ba agarrin ba, tunda shi agarru ta macen ba a sa masa, ba a sa mata ta, ba agarratu ake cewa ba, garra'u. Haka nan kama abiyaru, tunda shi ma mu wannan sai ya ake cewa baira'u, ko asfaru safara'u, ko aswadu sauda'u, ahararu harra'u. Di irin wannan ta ake sa'am ba yana zuwa da ta ba ne, shi yasa duk ba zai sarrafa ba, sai ya zama bai sarrafa ba. Wannan baitocin da yake nan guda biyu sai mu maimaita su.
Wannan zuhal da
Eh, shi daga zahilu, wato wanda yake ya nesa, ya yi nesa. Da ce malaman falaki suna ɗauka da a taurari ma ba wanda yake nesa da duniya irin shi Zuhalu, cewa yana nesa ne sosai. Shi yasa wato ma'aduli ne daga zahilu, zaira da alif da ha ƙarami da lam'ara, zahilu.
Mashallah, wannan kan masna ɗin a inda aka karrara shi kuma aka ce masna masna.
Eh. Ya masana ana nufin cewa isnani isnanin, sannan kuma da wani isnani isnani, bibiyu sannan ma wasu bibiya, yauwa bibiyu sannan wasu bibiya. Ƙwarai asali dai daga isnani isnani da cewa biyu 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 biyu. To sai kwanciya lam yajidu min dunihi maw'ila malja'a. Wa ala ya'ilu, in zaka umarci mufradiya zaka ce il, mutum bifa ila, ila fi'ili amri ne, amri ga mutum biyu ko ila ku fake, kamar ilja'a, laja'a yaljau ilja'a, ko ta yi kuma il idan ka sa masa nunin takidi shi ma kai waƙafi a kai, in muhaffafa ce ka ce ila ko wa abdilanha ba'ada fatin alifa waƙafan kamata ƙulu fi ƙifan ƙifa, yadda Ibn Malik yake faɗa alfiya ko ilan sai ka ce ila in kai waƙafi. Wa abdilanha ba'ada fatin alifa waƙafan kamata ƙulu fi ƙifan ƙifa. To yawa ƙifan sai ya koma ƙifa, to ilan ma ya iya komawa ila
Shi ya zama fi'ili na mutum.
Na mutum ɗaya, amma asali ila fi'ili ne na mutum biyu kenan, umarni ne ga mutum biyu. Wa ala ya ilu, ya suna irin wannan fi'ilin? Zuwa raman tana zuwa murari in bisa ya fi'ilu ko ya me lamiya ke faɗa a kai? Ya lifa ala zalwawi fa'a awiliya aina nauka a tako zalwawi fa'an ne wannan wa ala ya ilu za a ce ko Wa'ala ya ilu, kamar wa'ada ya idu, wasala ya silu. To sai na kama sai muwannasul ta alaman, muwannasu ta alaman kalma'anawi wa man'u hindin la ka nuhin karkawi. Muwannasul a'lami mislu zainabi wa ujmatul a'lami qabla al-arabi. Muwannasu ta alaman kalma'anawi wa man'u hindin la ka nuhin karkawi. Muwannasul a'lami mislu zainabi wa ujmatul a'lami qabla al-arabi. Sai mi gaba ɗaya ko? Ce muwannasu ta. Hakanan kuma duk abin da aka yi tanisinsa da ta alaman ya zamo alami, sawa'un suna ne na mace ko suna ne na namiji, to shi ma wannan haɗuwar alamiyanci da tanisi lafzi sai su hana shi sarrafa. Ina misali kamar Fadimatu ko Hadijatu, duk waɗannan sunaye ne na mata wanda yake kuma sun zo da tanisi lafazi, ga tanisi ma'anawi suna da shi, ga tanisi lafzi kuma, ga shi kuma duk alami ne, shi yasa ba maganar sarrafa dama. Ko kuma wanda yake shi tanisin nasa lafzi ne kawai, amma a hakika suna ne na namiji, kamar Dalhatu ko Hamzatu. Dalhatu ko Hamzatu, to shi ba zai sarrafa ba. Za ka ce nazartu ila Dalhata ko nazartu ila Hamzata, marartu bi Dalhata ba bi Dalhatin ba, saboda akwai tanisi ko da yake lafzi ne kawai ba ma'anawi ba, da kuma alamiyanci. Alamiyanci ya haɗa a nan da tanisi lafazi. Kal ma'anawi, kamar wanda yake ma shi tanisin nasa ma'anawi ne, tanisin nasa ma'anawi ne, kamar irin su Zainabu. Zainabu suna ne na mace, amma ba wani alamar tanisi a jikin suna, shi yasa nan alamiyanci ne da tanisi, amma tanisin wanda yake iyakarsa ma'anawi ba lafzi ba, amma dai ba zai sarrafa ba. Za ka ce nazartu ila Zainaba. Wa man'u hindin, idan suna na mace wannan si ma'anawi ya zamo harafi uku ne, kuma ga harafi na tsakiya sakini ne, to wannan ba lalle ne a hana shi sarrafa ba tunda yana da sauƙi. Amma a hana shi sarrafar kamar Hindu, a ce nazartu ila Hinda, ƙarƙawai ya fi ƙarfi. Ka ce nazartu ila Hinda ya fi daga ka ce nazartu ila Hindin. Amma halatta ka ce nazartu ila Hindin ɗin, ko da yake akwai tanisi ma'anawi ga kuma alamiyanci, to amma saboda sauƙin suna, tunda harafi uku ne kacal, kuma gashi bayan ma harafi uku sai ya zamo na tsakiya sakini ba mai wasali ba. Idan ya zamo na tsakiyar ba sakini ba ne, to wannan sai a hana shi sarrafa, ba zai sarrafa ba. Kamar saƙaru, saƙaru tunda yake na tsakiyar mai wasali ne, sai ka ce da zartu ila saƙara ba ila saƙarin ba. Hakanan kuma idan ya zamo asali ma na namiji ne sunan, amma aka aro aka ambaci mace, to ko da yana da tafifin a sannan dan a nuna macen ake nufi sai a ki sarrafa shi. Kamar aka ambaci mace Zaidu, to sai ka ce nazartu ila Zaida, ba za ka ce nazartu ila Zaidin ba. Ko ba komai ma aika ban mace cewa wannan Zaidu din ba fa namiji ba ce, mace ce ko. Da zartu ila Zaida. To laka Nuhin, banda alami na namiji, ko da sunan wanda yake na ba na Larabci ba ne asalinsa, inda yake ya zamo harafi na tsakiya sakini ne, to wannan a sarrafa shi ya fi kyau. Kamar Nuhu, a ce nazartu ila Nuhin, ko kamar na Ƙur'ani, salamun ala Nuhin fil alamina, salamun ala Nuhin, wa uhiya ila Nuhin, wa uhiya ila Nuhin annahu lan yumina Min qaumika, kaga aka sarrafa, to sarrafa shi yafi, ko da yake ga alamiyanci da ujuma sun hada a cikinsa. Ma'rifatul alami, haka nan duk wani alami wanda yake ma'arifa dai in dai na mace ne, wanda yake ya gabata gare mu cewa shine ake kira ma'anawi, mislu Zainabi, kamar Zainabu, ba zai sarrafa ba. Wa ujmatul alami, da suna wanda yake asali suna ne na yanka amma kuma ba na Larabci ba, gablal arabi, ya zama baubaye ne suka yi ambato da wannan sunan kafin Larabawa su ara su yi ambato da shi. Yanzu kamar irin su Nuhun, kaga daga ba sai zama an samu Larabawa suna ambato da shi ko saboda duban sunan annabin Allah ne, ko Ibrahimu zai zamo daga baya ya shiga larabcin sosai, amma dai asali an san ba larabci ba ne, ba suna ne na larabci ba, to shi ba zai sarrafa ba. Alamiyanci in ya haɗu da ujuma ba zai sarrafa ba. Shi yasa za a ci walamma da halu ala Yusufa, ala Yusufa illa qauma Yunusa, ba Yunusin ba, saboda Yunusu suna ne na ajamiyanci, gashi kuma alami. Kuma ma bayan nan akwai wani ƙarin dalili. Me dalilin? Wanda ko da ba ujumiyancin ma a ce ba zai sarrafa ba. Menene dalilin? Wane dalili ne a cikin Yusufu ko Yunusu wanda bayan zama wasu ajamiyancin ya haɗu da alamiyanci, da wannan dalilin sai a ce shi ma ba zai sarrafa ba? Wanne ne? Ya zo da awon fi'ili, ya zo da awon fi'ili, tunda akan ce Yusufu ma akan ce Yusufu, duk lugga ce a cikin Yusufu din. Kaga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yana yin jinasi a diwaninsa ko fawa asafa banan naka zaka Yusufu tarani kaya aqubin na'a anhu Yusufu. Ko kaga tsakanin Yusufu na farko da Yusufu na biyu akwai jinasi. Wani irin jinasi ne wannan? Wani irin jinasi ne? Yauwa, wanne ne? Eh? Ina malam wannan, ina Farfesa ta Sayid, ko ba kwaɗi kwana biyu ba kawa ne ko? Tunda Yusufu na farko fi'ili ne, na biyun kuwa suna ne, shi yasa ba tami ba ne kenan, sai dai a ce mustaufi ko koko, sai dai a ce mustaufi, ba tami ba ne. Idan sunaye ne duka ko duk fi'ilai shi ne zai zama tammi, tammi ko kamar wa yau mata sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu gaira sa'a ko. To nau'in jinasi guda nawa ne?
Ce kada ya
Wato idan suna zama asalinsa ba larabci ba, sai ya zama kuma ya zama alami ne, to ba zai sarrafa ba. Shi ake hada kira ujuma da alamiyanci, kamar Yunusu, kaga shi ma akwai lugga Yunisu, wanda daga yayi kama da fili murari'i na anasa, anasahu yunisuhu, Yunisu, kaga to yayi kama da wannan Yunusu. To sai maimaita baitocin mu. A ayi wannan daban, na haye Nuhu daban. Nuhu ko wannan ba larabci ba ne, ya zo ma tun kafin ma Larabawa ko daɗaɗɗun Larabawa su ne Adawa, Samudawa, al'arabul aribatu, su ko duk daga jikokinsa ne ma suka samu. Kaga daga bayyana daga Babila ne aka samu ma larabcin, shi yasa kaga shi ya ma zo da tun kafin ma zuwan Larabawa. Shi yasa sunan ba larabci ba ne, sunan ba larabci ba ne. To muntahal jumu'i dunata murakkabul a'lami bil masji'ata wal jam'u muntahal jumu'i dunata murakkabul a'lami bil masji'ata wal jam'u muntahal jumu'i dunata murakkabul a'lami bil masji'ata. Sai mu gaba ɗaya ko ana bayani akan abin da ba sarrafa, suka ce wal jam'u, hakanan jam'i yana hana sarrafa. Wanne a cikin jam'i? Muntahal jumu'i, wanda yake ya kai sigatu muntahal jumu'i. Illa ɗaya ce amma ta yi daidai da biyu, saboda misali a asali a suna Ya zama mufradi, a yi masa jam'i wanda yake jam'i wannan ba asali ba ne, reshe ne. Sannan kuma shi kansa jam'in a sake masa jam'i ya kai sigatu muntahal jumu'i, to ƙarin reshe ne. Shi yasa rasa haddi ne, shi yasa illa ɗaya ce amma ta yi kama da biyu. Illa ce guda ɗaya amma kuma ta yi kama da guda biyu. Duk abin da aka ce baya sarrafa, ba komai ya kawo rashin sarrafa tasa ba, fita daga asali, fita daga cewa ya fita daga asali. Yanzu misali kamar duk suna asali a cikin suna nikira, nikira ita ce asali, ma'arifa arira ce. Shi yasa kaga ma'arifa ta zamo illa, in ta haɗu da wata illar sai ya zamo ta hada sarrafa. Kamar suna, duk suna ya zamo na namiji ne shine asali, ga ce suna na mace ne to wannan reshe ne. Shi yasa yanzu misali in alamiyanci da tanisi ya haɗu an samu illa biyu, ma'ana an samu ta ɓangare biyu wanda yake sunan nan ya fita daga asalinsa. To shi sigatu muntal jumu'i illa ce guda ɗaya amma ta yi daidai da biyu, saboda duk jam'i fita ne daga asali, tunda asali a suna ya zamo mufradi, shi yasa aka yi jam'i an fita daga asali. To idan kuma aka ce jam'in nan ma wanda za a sake yi ne ya kai sigatu muntahal jumu'i, ya zamo fita biyu kenan daga asali, ya zama fitar har guda biyu ce daga asali. Shi yasa kenan illa ɗaya ce amma daidai take da guda biyu. Dunata, inda yake shi sigatu muntahal jumu'i baya sarrafa inda yake fa ba a sa ta ba, amma idan ya zo da ta sai ya sarrafa, kamar sayaƙilatu ko sayarifatu. Sayarifatu, sayarifu awon fa'ailu ne, haƙƙinsa ya zama bai sarrafa ba, to amma da aka sa ta sai ya sarrafa. Shi ne mai mukama yake nuni zuwa gare shi ko ya yake cewa? Malam da kai ne mai mukama ko ma Bashir ne? Ma Bashir ya mai mukama yake faɗa wa ayyuta iza lahiqat amadati sikala, ko wata tace in ta zo a suna sai ta gusar da nauyin da yake tare da suna. Sayarifu ba zai sarrafa ba, za ka ce nazartu ila sayarifa, amma idan ka sa ta sai ka ce nazartu ila sayarifatin. Wannan nauyin da yake tare da shi na da wanda ya hana sarrafa, tan nan na shiga sai ta ture shi, sai ta ture wa da lakatil mutala, sai ta saki wanda da yake ɗaurarre, wanda da ba a sarrafa shi sai ya dawo yana sarrafuwa. Ko wal jam'u muntahal dumu'i dunata, ina misali kamar masabiha, wala zayyana zama a duniya bi masabiha, masabihu, ko kuma wato masajida, zaka ce sallaitu fi masajida, ba zaka ce fi masajidin ba, fi masajida, tunda masajidu sigatu muntahal jumu'i ne. Murakkabul alami, sai kuma alami wanda yake murakkabi. Alami murakkabi iri nawa ne muke da shi? Aƙalla kisma aƙaliya za ta ba mu rabo nawa? Akwai murakkabi tarkibi irafi, ko akwai murakkabi tarkibi irafi, akwai murakkabi tarkibi wasfi. Kamar misali aka yi ambato da rajulun mun ɗaliko da na'ati da man'uti gaba ɗaya, to kaga wannan tarkibi ne wasfi. Akwai murakkabi tarkibi isnadi, kamar irin su ta'abbada sharra, su baraka naha ruhu, su sha bakar naha. Akwai murakkabi kuma tarkibi masji, wanda shi ne ake nufi a nan shi kaɗai, kamar irin su ba'ala bakku, siba waihi, haramautu ma'adi karif. Duk wannan murakkabi ne tarkibi masji. To shi ma dai ba zai sarrafa ba, za ka ce marartu bi ba'ala bakka, ba bi ba'ala bakkin ba, ko nazartu ila haramauta, ba nazartu ila haramautin ba. Sunaye ne guda biyu aka haɗa su suka zama suna ɗaya, ba tare da cewa an ɗau na farko ne an rafa ga na biyu ba. Shine bambancin tarkibi masji da tarkibi irafi. Tarkibi irafi ana ɗaukar na farko ne a dangana ga na biyu, amma a tarkibi masji kawai haɗa su akai, A yi musu faɗar suna ɗaya. To shi ma dai irin wannan tarkibin sunan wanda yake murakkabi tarkibi masji ba zai sarrafa ba. Sai za ka ce nazartu ila harra mauta ko marartu bi ma'adi kariba, marartu bi ma'adi kariba, tarkibi masji kenan. To wannan baitin kenan, sai maimaita shi ko. Idani alifin wa nunu fi a alami fa'alana wa wasfin yantafi fa'alanatun anhu wa wazanul fi'ili in ya hatassa aw ya galib wa bitta maƙurin. الزائدان ألف والنون في أعلام فعلان ووصف ينتفي فعلانة عنه ووزن الفعل إن يهتس أو يغلب وبالتا قرن. الزائدان ألف والنون في أعلام فعلان ووصف ينتفي فعلانة عنه ووزن الفعل إن يهتس أو يغلب وبالتا قرن. الزائدان ألف ونون في أعلام فعلان ووصف ينتفي فعلانة عنه ووزن الفعل إن يهتس أو يغلب بالتا قرن. Sai mu gaba ɗaya ko? Idani wani abin kuma da yake hana sarrafa shine daɗi biyu alifin wan nunu, shine ƙarin alif da nuni. Ƙarin alif da nuni shi ma illa ce da take haɗuwa da wata illa ta hana sarrafa. Ƙarin alif da nuni yana haɗuwa da abu biyu ya hana sarrafa, shine ce fi a alami fa'alana, a cikin alami wanda yake ya zo bisa awon fa'alana, wanda wannan ba a damu da wasalin fa ba, ko fataha ce kamar Marwanu, ko kisra kamar Kirman ko Kirwanu, ko ramma ce kamar Usmanu. Duk dai wannan alif da nuni na ƙarshe ƙari ne. Zaɗin alif da nuni yana haɗuwa tare da alamiyanci ya hana alamiyancin sarrafa. Shi yasa zaka ce sallamtu ala Usmana, ko marartu bi Marwana ba bi Marwanin ba, ko nazartu ila Kirmana, ba za ka ce nazartu ila Kirmanin ba, ba za ka ce nazartu ila Kirmanin ba, saboda wannan alif da nuni wanda suke ƙari ne. Wa wasfin ne, fi wasfin maɗufi ne kan a alami ɗin. Wazza'idani alifin wa nunu fi a alami fa'alana wa wasfin, da kuma sifa yan tafi fa'alanatun anhu, da ba a ce fa'alanatu a cikin muwannasa ba. Shi yasa banda kamar nadmanu, tunda shi ana cewa nadmanatu, banda nadmanu wanda shi ana cewa nadmanatu, amma kamar garbanu wanda yake shi an ƙara masa alif da nuni, gashi sifa ce kuma ta macensa Garba ake cewa, ba garbanatu ba, Garba ake cewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da Aisha radiyallahu ta'ala na inni la'alamu idza ma kunti alayya rariyatan wa idza ma kunti alayya garba, ba garba na tanye ce ba, wai za ma kunti alayya garba. To amma kamar nadmanu shi wannan suka ce marartu bi rajulin nadmanin, nadmanin ba nadmana ba, saboda shi ta macen nadmanatu ake cewa. Amma kamar sakaranu shi ma sakara ake cewa, marartu bi rajulin sakarana, ina na cewa sakara. To yan tafi fa'alanatun anhu wa wazanul fi'ili, wani abin kuma da yake hana sarrafa shine awon fi'ili. Shi ma awon fi'ili yana haɗuwa da abu biyu, yana haɗuwa da alamiyanci ya hana sarrafa, yana haɗuwa kuma da sifa ya hana sarrafa. Wa wazanul fi'ili in ya hatassa, in ya zamo ya keɓanta kamar yashkuru, yashkuru, yashkuru ba zai sarrafa ba saboda ya keɓanta da awo na fi'ili. Za a ce marartu bi yashkura, ba za ka ce bi yashkurin ba, saboda awo ne da yake ya keɓanta da fi'ili. Awo ya galib, ko kuma ya zamo galibi ya fi zuwa awo ga fi'ili kamar ya ala ko ta galibu. Ya ala ya fi zuwa awo ga fi'ili, kaɗan yakan zo ga suna kamar ya haya.
Hakanan kamar tagalibu, kaga shi ba ya fi yawan zuwa awon fi'ili, amma ko da yake kan zo ga sunan kaɗan ne, amma kamar irin su yasribu, yasribu. To duk dai wannan awon sai ya zamo ya hana sarrafa, ko ya haɗu da sifa ne ko ya haɗu da alami. Alami wanda yake ya zo bisa awon fi'ili ba zai sarrafa ba. Hakanan kuma sufa wanda yake ta zo bisa awon fi'ili kamar irin su abiyaru, ahamaru, duk ba za su sarrafa ba saboda duk sun yi daidai da awon fi'ili. Wabitta maƙurin, sharaɗi fa ya zamo ba a ƙara masa ta a ƙarshe ba. Idan an ƙara masa ta a ƙarshe, wannan sai ya sarrafa, kamar ya amulatu, ya amulu. Inda ya amulu kawai aka ce, ai ya daidai da awon fi'ili ko ya yi daidai da awon ya shukuru. To amma sai ya zamo shi ana ƙara ta, ana cewa ya amulatu. Hakanan kamar armalu. Armalu sifa ce, gashi ta zo daidai da awon fi'ili, tunda armalu ya yi daidai da azhabu a awo. To amma kuma ta macen ana sa masa ta, ana cewa armalatu, armalatu ake cewa. Shi yasa sharaɗin ya zamo sifa in ta haɗu da awon fi'ili a hana ta sarrafa, sai in ya zamo ta macen ba a sa mata ta. Bari ana kawo kamar awon fa'ala'u ne, kamar misali abiyaru da baira'u, ko ahmaru da hamra'u, ko aswadu da sauda'u. To duk wannan shine zai hana sarrafa, tunda ta macen ba ta ake sawa ba. Amma idan ta ake sawa kamar armalu, armalu asali talaka ko wanda yake gwauro. Jariru yake faɗa yana magana da Umar ibn Abdulaziz: hazil aramilu qad qarraita hajataha, faman li hajati hazal armali zakari. Hazil aramilu qad qarraita hajataha, ga gwagware mata kowace kana kula da ita, kana kai musu abinci, kana kai musu duk abin da suke buƙata. Faman li hajati hazal armali zakari, wannan goron namiji wa zai kula da shi? Yana nufin shi kansa, ya cewa shi kansa wa zai kula da shi. Wato a kasidarsa mashuriya da ya ta yaban Umar ibn Abdulaziz ko, wanda a cikinta akwai baiti mashuri ko, Malam Abdulrazak, wani baiti ne a cikinta mashuri wanda ake kawowa a babin adafi a matsayin cewa au tana zuwa a ma'anar wa, au takan zo ma'anar ta wa? Ga alhilafata aw kanat lahu qadara kama ata rabbahu Musa ala qadari. To sai wani baitin kuma a kasida, Malam Aminu? Sai wani baitin kuma? Da zuciyarsa sai wannan kenan. Wato an faɗa dai a wannan baitocin guda biyu cewa daɗin alif da nuni yana haɗuwa da alami ya hana sarrafa, kamar Usmanu ko Marwanu ko Kirmanu ko Kirwanu. Hakanan kuma yakan haɗu da sifa ya hana sarrafa, amma fa sharaɗi ya zamo ta macen ba a cewa fa'alanatu. In ta mace ana cewa fa'alanatu, wannan ba zai hana sarrafa ba, kamar nadmanu, tunda ta macen nadmanatu ake cewa, nadmanatu ake cewa. Ko adashanu, adashanu ma sifa ne, amma ta macen ya ake cewa? Adashanatu, adashanatu. Marartu bi rajulin adashanin za a ce, ba za a ce adashana ba, tunda ta macen adashanatu ake cewa. Wa wasfin yan tafi fa'alanatun anhu, wa wasfin yan tafi fa'alanatun anhu. Wannan kuma wazanul fi'ili, shi wazanul fi'ili din adafi ne akan can, shi yasa marfu'i ne shi wa wazanul fi'ili. Hakanan kuma an faɗa cewa awon fi'ili ma yana haɗuwa da sifa ko alami ya hana sarrafa. Awon fi'ili yana haɗuwa da sifa ko alami ya hana sarrafa. Inda ya haɗu da sifa ne kamar irin su abiyaru, a hamaru, za ka ce nazartu ila ahamara, ba da ka ce nazartu ila ahamari. Hakan nan kuma yana haɗuwa da alami kamar irin su tagalibu, ya shukuru, ya ala da sauransu, ya zamo ba a sarrafa su ba, illa iyaka in ya hatassa, sai fa inda yake ya keɓanta da fi'ili aw ya galib, ko ya zamo ya fi yawan zuwa a fi'ili. Wa bitta maƙurin, ya zama kuma ba a haɗa shi da ta ba, banda kamar ya amulatu, ya amulu, da ya amulu ne kawai Ya yi daidai da awon fi'ili. Menene ya amulatu? Menene ya amulatu? Waye ya amulatu kwanan nan a cikin shu'ara'i? Sho babba ne ko sho babba kai ne ka yi amulatu a cikin shu'ara ko wala Abdulrazaki ne?
Koyaushe.
Na Zaidu Abdullahi ibn Rawaha yana magana da Sayyidina Zaidu ibn Harisa, yake cewa da shi: ya Zaidu Zaidal ya amulati zubbali tadawala lailu alayka fanzili. Ya Zaidu Zaidal ya amulati zubbali tadawala lailu alayka fanzili. To ya amulati, menene ya amulatu? Aminu, menene ya amulatu? Hmm? A gashi ya Zaidu Zaidal ya amulati zubbali ta dawalan lailu alaika fanzili. Ga malam da za ma kwanan nan ko shekaran jiya ne ko lalla baraba ne ya yi ya amulatu ko a ciki ko babu? Hmm?
Akan talikai cewa lalle.
A hadisa nafsin tattaki ma ya ribu ha wa hal wajada qabli ala dari Sabira alam tara hayran nasi asbaha na'shuhu ala fityatin qad jawaza al-hayya sa'ira wa nahnu nadaihi. Wane ne?
Kira an kira duk.
Wannan kenan ya amulatu, ai taguwa wadda take kakkarfa mai yawan tafiya. Ya amulatu ita ce ya amulatu. Ya amulati tagoyi da yawa. Ya Zaidu Zaidal ya amulati zubbale. Ya Zaidu Zaidu ɗin tagoyi wanda yake duk sun rame ma saboda yawan tafiya. Ta dawalan lailu alaika, dare fa yi tsawo gare ka, fanzili, ya kamata a ce ka sauka, ya kamata a ce ka sauka. To wanne? Inda manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni la alamu ma idza ma kunta alayya rariya wa idza ma kunta alayya Garba. Yake cewa da ita ina gane wasan da yake kina farin ciki da ni da kuma san da kike fishi. In kina farin ciki da ni ko rantsuwa zaki sai ki ce la wa rabbi Muhammadin, amma in kina fushi sai ki ce la wa rabbi Ibrahima, la wa rabbi Ibrahima. To wannan sai mu maimaita baitocin ku.
Kansa.
Sa'ihitas ya hata sisu, ya hata sisu, shi yasa asalin ya hata sis au in ya hata sis, to sai amma sai aka yi idgami, ya koma ya hatassa. Na jazmar ta bayyana, amma jazmar da sukuni ne tunda mai ingantaccen ƙarshe ne. Walir ɗirarin sarfu gairil munsarif wa ƙasaru mamdudin wa bil aksi tulif. Walir ɗirarin sarfu gairil munsarif wa ƙasaru mamdudin wa bil aksi tulif. Walir ɗirarin sarfu gairil munsarif wa ƙasaru mamdudin wa bil aksi tulif. Sai mai gaba ɗaya ko sarfu gairil munsarif, a sarrafa suna wanda baya sarrafa lirɗirarin. Haka na afkuwa don larura. Larura takan sa suna wanda yake ba mai sarrafa ba amma a sarrafa shi, kamar faɗin Imru'ul Qaisi a mu'allakarsa inda yake cewa wa yawma dakhaltu al-khidra khidra unaizatin faqalat lakal wailatu innaka murjili. Wa yawma dakhaltu li hijra hijra unai khidra khidra unaizatin. To unaizatu bai sarrafa saboda tani alamiyanci da tanisi. Alamiyanci da tanisi ya hana unaizatu daga sarrafa, amma kuma ya sarrafa shi a nan saboda larurar waƙa, don bai faɗa ba sai ya ce unaizata, in ko ce unaizata waƙar ta kare. Ko faɗinsa dai tabassar halili hal tara min za'a'inin sawalika na ƙabin bai na sha'ab abi. Tabassar halili hal tara min za'a'inin, Za'ainu sigatu muntahal jumu'i ne wanda illa ɗaya ma ta hana sarrafa. Haƙƙin sai ce min za'aina, to amma ya faɗa haka sai baitin ya kare. Akan sarrafa suna wanda baya sarrafa saboda larura. Hakanan ma akwai tanasubi, yadda mai alfiya yake faɗa walir ɗirarin au tanasubin surif zulman'i wal masrufu qad la yansarif. Akan sarrafa suna da bai sarrafa saboda larura. Suna kuma wanda yake mai sarrafa ne a hana shi sarrafa shi ma don larura wajen wasu malaman. To kuma shi kansa wanda yake baya sarrafar akan sarrafa shi ba don komai ba don tanasubi, duban cewa ya zo a cikin sunaye wanda duk masu sarrafa ne. Shi kadai a ware a ce ba zai sarrafa ba sai ya zamo ya yi wani bambarakwai a wajen. Kama a ƙur'ani, inna atanna lilkafirina salasilan wa agalalan wa sa'ira. Salasilan sigatu muntahal jumu'i ne, haƙƙinsa ya zama bai sarrafa ba, amma kaga aka sarrafa shi a nan saboda zarar tanasubi, tun daga agalalan ga sa'iran duk sun zo tare, duk su biyu masu sarrafa ne, shi kadai a ce ba zai sarrafa ba tare da biyu masu sarrafa sai a ga kamar yayi nauyi a wajen. Shi yasa sai aka sarrafa shi aka ce salasilan wa agalalan wa sa'ira. Wa kasuru mamdudin, hakanan larura tana sa suna wanda yake mai madda a ƙarshe, mai alhamza a ƙarshe, a shafe alhamza. Ina misali kamar faɗin mawaƙi da ya ce labudda min sana'a wa in ɗala safar. Labudda min sana'a, sana'a yana nufin sana'a, sunan gari mashhuri a Yama. Labudda min sana'a, ai shi ba makawa tafiyan nan tasa ba zai daina ba sai in ya ga ya kai sana'u. Wa in ɗala safar, ko da tafiyar za ta yi tsawo, duk daɗewar da za a yi shi sai ya kai sana'u. To sana'a.